Bismillahir Rahmanir Rahim. Duniyar Shahara. Babi na 17. Mai yasa ka bani karakta mai muni a cikin fim ɗin nan, sannan ka sanya ni a wacce baka ƙauna? Baka ganin hakan zai iya taɓa zuciyata har na yi tsammanin da gaske kake yi ba shirin fim ba ne ba? Yusuf ya murmushi yana kaɗa kai. Wani lokaci kina da matsala, har yanzu kin kasa tantance fim da kuma gaskiya. Ki ɗauka dukkan abin da muke shiryawa ba ga ke ba ne ba. Shirin fim ne, haka ne kaɗai zai sanyaya zuciyarki. Idan shi kenan bari na wuce, domin na gaji, bacci nake son yi. Ya juya ya fara tafiya, ta bi shi da sauri. Wannan bayanin bai gamsar da ni ba, bayan nan kuma akwai abubuwan da suke shirin nuna mini. Yanzu ba ni ce a gabanka ba, ya kamata na ji dalilin hakan. Bai tsaya ba ya wuce yana murmushi. Ta rufa masa baya har suka shiga cikin ɗakin nasa. Ya tsaya a tsakiyar ɗakin yana kallon ta ya rungume hannuwansa a ƙirji. Ina jin ki, za ki iya faɗin komai domin ina buƙatar hutu. Ta riƙe ƙugu tana kallon sa da takaici. A can baya ko ba mu kasance ɗaki ɗaya ba kana bani kulawar da nake buƙata. Amma yanzu duk ka watsar, kamar ma kana janye kanka daga gare ni. Har ba ka son a gan mu tare, ko za ka iya gaya mini dalilin yin hakan? Ya ɓata fuska yana faɗin. Yanda ban cika tuhumar ki akan dukkan abubuwan da kike aikatawa ba, bai kamata ke ma ki matsa mini da irin waɗannan tambayoyin ba. Kina yin rayuwarki yadda kike so, ki kwana a inda kika ga dama da kuma wanda kika buƙata. Ban taɓa nuna damuwa ba, amma me ya sanya ni kike sanya mini ido da neman takura min ne? Ji take kamar ta isa gare shi ta rufe shi da duka. Dukkan hujjoji sun nuna mata ƙaunar Aimana yake yi, wanda ita kuma ba za ta juri hakan ba. Cikin zafin kishi ta ce, "Ka fito ka gaya mana abin da ke ranka, ka sanar da ni ka yi sauyin sheƙa. Daman na san halinka, shi na mamajo ne sarkin mata. Ka raba ni da masu sona kana shirin juya mini baya." Cikin ɓacin rai Yusuf ya ɗaga mata hannu, da Allah ya isa haka ki fita ki bani guri. Na gaya miki na gaji, ko akwai lokacin da ya dace mu yi wannan maganar ba yanzu ba. Yana kaiwa nan ya juya da sauri ya shige ban ɗakin da ke cikin ɗakin nasa. Ta bi shi da kallo da tsananin ɓacin rai. Allah ya sani tana matuƙar ƙaunar Yusuf, za kuma ta iya yin komai domin sa. Ba ita ba hatta duniya ta shaida suna soyayya har kuma da alƙawarin aure. Ko da ya kama ta da laifukan da ya nace ta bari ta ƙi bari, bai kamata ya juya mata baya lokaci guda ba. Amma dole za ta yi wa tufkar hanci, za ta gyara wa dukkan wacce take son shiga tsakaninta da masoyinta zama. A can gidan su Aimana tun da gari ya waye amma take ware idon ganin Salim ya dawo. Amma har wannan lokacin shiru tamkar malam ya ci shirwa. Har abin ya gaza ɓoyuwa cikin ranta ta fara bayyana wa Bilkisu da ke zaune bisa tabarma ba tana cin tuwo. Ni kuwa ko yaron nan ko bai tadda yarinyar nan ba ne ba. Da ya same ta da ya kamata a ce zuwa wannan lokacin sun iso. Bilkisu ta kai lomar tuwo bakinta sannan ta ce, Ni ma na yi zaton zuwa yanzu sun iso tare, amma wataƙila ba ta garin ne. Kin san an ce suna tafiya jihohi yin aiki. Amma da ta kaɗa kai haka ne, amma ba na jin Aimana ta bar garin nan. Amma idan Allah ya kai mu gobe ki je gidan su Samiran ki gano. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gidan karuwan kike tura mini ɗiya Ammatu? Gaba ɗaya suka juya suka kalli inda sautin muryar Malam Lawal ke fitowa. Sam ba san ya shigo gidan ba, har ya shiga ban ɗaki ba, da ba su yi wannan maganar ba. To da yaushe ya shigo ne ma? Ammatu ta fara tambayar kanta. Sai dai bata samu damar nemo amsar ba hargagin Malam Lawal ya ci gaba da fita. Wallahi ban yadda ba. Ke a wannan karon zan iya ɗaukar matakin nisanta kaina gare ki har abada. Idan har kika ƙara tura mini yarinya gidan karuwa. Haba malam, yaya za ka dinga ambaton gidan mutane da gidan karuwai? Domin kai ka ƙi riƙe ɗiyarka sun riƙe maka sai ka dinga ambato gidansu da gidan karuwai? Ammatu ta faɗi cikin zafin rai don ta kula ba shi da niyyar yin shiru ko sauka. To meye marabar dambe da faɗa? Gidan da kowa ke iya shiga saman mace ita ce ke riƙe kanta. Meye bambancinsa da gidan karuwai? Ko da wasa ke ya nuna Bilkisu da yatsansa. Na ji an aike ki ko kuma kin je don raɗin kanki wallahi sai na ɓalla ki. Ke sallama ki ma zan yi baki ɗaya, ki koma can da zama. Don ba zan yadda ku ɓata min suna cikin anguwa da gari ba. Ilimi shine abin da nake fatar ki yi da kuma shi ne za ki samu dace duniya da lahira. Idan kika bijirewa umarnina za ki haɗu da fushina na gaya maki. Ammatu ta hasala iyakacin hasala, har ma ta rasa amsar da za ta ba shi. Wai ɗiya, wai ɗiyarsa da ya haifa da cikinsa yake gudu har yake danganta ta da mummunan suna. Idonta ya ciko da ƙwalla, ta ma rasa mai ya kamata ta yi.
Bai bar ta haka ba, ya ci gaba da tafiya yana mita. Shi kanshi Salim ai dan ya ƙi yarda da abin da na sanar da shi ne. Amma wataƙila da ya gano ta da idon shi yanzu ya yarda ya janye maganar aurensa. Gwara ya auri yarinya ta gari ba irin ta lalatacciya ba, mai rawa da kaɗa ƙugu a gaban maza ba. Ya fice yana ci gaba da mita da surutu. Hawaye ya zubo daga idon Ammatu, cikin ranta tana tuhumar anya kuwa malam shine mahaifin Aimana? Ba don ta san bata taɓa bin wani ɗa namiji ba tunda ta tashi cikin rayuwarta bayan shi, da sai ta ce ba ɗiyar shi ba ce ba. Amma ta san ɗiyar shi ce, babu tantama. Rashin yadda da ƙaddara da kuma zuciya ya kai shi ga yi mata dukkan abin da yake mata. Sai dai ya manta ba a sauya wa tuwo suna. Ko ma me Aimana ta yi, sunanta ba zai sauyi daga na ɗiyar shi kuma jininsa ba har abada. Bilkisu da ke zaune ta kasa cin tuwon sai hawaye da ke zubo mata ta ce, "Ki yi haƙuri inna, na san wata rana baba zai yi nadama, zai gane abin da yake yi ba daidai ba ne ba. Amma inna, ba kya ganin ya dace ko can garinku ki je ki sanar da wasu? Sannan ita kuma Aimana ta koma gidan wani a danginmu ba. Ni dai ni kaina ba na son zaman gidan su Samiran da take yi." Amma ta kalle ta da ɓacin rai ta ce, "Haba Bilkisu, kamar ba a gabanki babanku ya ce duk gidan wanda ta je cikin danginsa ba bai yafe mata ba. Allah ya isa, ni kaina kin san ba ni da kowa a garin nan bayan shi da ku da kuma danginsa. Kuma a can gidan ba ni da iyaye sai 'yan uwa kawai, waɗanda su ma a gurina suke neman taimako. Yaushe rabona da su ma, sannan dangin malam na can babu wanda zai iya tanƙwara shi. Da dai a ce iyayensa suna raye ne da da sauƙi. Kuma kallon kawunku Isa da ya zo gidan nan a kan rarrashinsa kwanaki ya dawo da ita da yadda suka rabu, uwa ka uba ka." Ta goge ido tana huce. Ni kuma ba ni da halin da zan iya siyan gida ko na kama mata ɗakin haya, ba ni da shi. Amma insha Allah ba za ta zama yadda yake fata ba. Allah ya ga zuciyarmu, Fin dai tana sha'awar shi, amma ba karuwanci ba. Ki bar shi kawai, wata rana zai gane sanda ya san Annabi ya faku. Maganar zuwa gidan su Samiran ma ki bar ta, don kada ya ganki ko labari ya koma kunnensa ya haɗa ku ya yi muku kuɗin goro na shiga uku. Ki bar shi kawai. Da a ce Sani yana raye da na san zai iya yin wani abu a kai tunda shi namiji ne. Amma babu shi, ba ni da wani namiji sai ku mata. Dole na yi kuka, shi ne kawai mafita. Tana magana tana goge idonta. Abin da ke ƙara sanya tausayinta cikin zuciyar tata. Amma dai ta tattara laifin baki ɗaya ta ɗora shi ga Aimana. Domin da bata aikata wannan abin ba da duk haka bata faru ba. Ta ciki na ciki. Salim ya shigo cikin gidan ya yi wanka ya ci kwalliya, idan ka kalle shi a fuska za ka yi zaton komai ya wuce a gurinsa. Domin yana ta ƙoƙarin ƙaƙalo murmushi, amma dai cikin ransa fal yake da damuwa. Ya tadda maman nashi da ƙannen nasa suna yin kallo. A ran shi daman can bai damu da yin kallo ba, musamman na wasan Hausa, ya fi karkata ga fina-finan Amerika. Abin da Aimana ta yi masa sai ya ƙara sanya masa tsanar fina-finan Hausa baki ɗaya, da ma kallo duka. Sai dai su 'yan gidansu ya zamto musu tamkar ibada, ƙa'ida ne kowanne dare sai sun yi kallo. A ran shi bai son haka, don bai son su ƙare ce masa sun ga Aimana cikin fim. Amma dai haka ya daure ya shiga falon nasu, ya samu guri ya zauna, ƙannen nashi na gaishe shi yana amsawa. Amma sam ya ƙi kallon inda allon talabijin ɗin ma yake. Hajiya Inna ta kalle shi ta ce, "Ashe ka dawo, ban ji motsin dawowarka ba." "Ban jima da dawowa ba, na shiga wanka. Hajiya, zan fita ne gurin Muktar, tunda na dawo ban haɗu da shi ba, ayyuka sun yi masa yawa." Hajiya Inna ta ce, "Haka ne, amma baka ci abinci ba fa. Da ka tsaya ka ci ko?" "Ba na jin yunwa yanzu Hajiya, amma idan na dawo na ci." Ya miƙe tsaye yana gyara agogon hannunsa, "Sai na dawo." Hajiya ta bi shi da kallo tana faɗin, "A dawo lafiya." Har ya kai bakin ƙofa ta ƙwala masa kira, ya tsaya cak gami da juyawa da mamakin kiran da ta yi masa. Hankalin sauran ƙannen nasa duk yana kan kallon. Tana murmushi ta ce, "Ɗazu da yamma na je gidan su Sayyada, mun gama magana da mahaifiyarta. Ta ji daɗin labarin da na je mata da shi. Yanzu abin da ya rage maka kamar yadda na ce maka a baya shine neman soyayyarta. Ka ga wannan shigar ta fi dacewa da a ce gurinta ka je ba aboki ba." Ya kalli shigar tasa yana murmushi wanda iyakacinsa kan leɓensa ya ce, "Gobe idan Allah ya kai mu sai na je can ɗin, yau dai. Baka ji abin da na ce ba kenan, cewa na yi wannan shigar ta fi dacewa da zuwa gurinta. Don haka daga nan ka wuce can kawai." Ya gyaɗa kai da faɗin, "Shi kenan Hajiya Inna, dukkan abin da kika ce haka za a yi, sai na dawo." Ta ji daɗin yadda ya yi ɗin. Ko da yake ta tarbiyyantar da 'ya'yanta sosai, don haka da wahala ta ba su umarni su bijire mata. Ta kuma yi masa addu'a har ya fice. Duk da ba abin da ransa ke son yi ba kenan, amma dole zai yi biyayya ga mahaifiyar shi domin kyautata mata da samun farin cikinta.
Yana fita Nazir ya kalli Hajiyar tasu ya ce, "Hajiya, kamar maganar Sayyada na ji kina yi wa Yaya Salim. Ya haƙura da Aimana kenan yanzu?" Cikin farin ciki Hajiya ta ce, "Ya wuce wai, tabbas haka abin yake. Allah ya amshi addu'ata, sauran kuma shi da kansa ya amince domin ya san illar da ke tattare da ƙi wa mahaifiya biyayya. Saura dama sai zuwa gidan iyayen Aimana a amso kaya, amma wannan sai na sanar da Alhaji tukunna, domin haka ne zai ƙara kwantar mini da hankalina. Sama na san an rufe maganar Aimana gaba ɗaya." Cikin farin ciki ya ce, "Kai amma na ji daɗin wannan labarin. Haba yaya, ko shi fa amma da a ce babu wacce za ka aura sai 'yar fim, duk yawan matan da ke garin nan, ta gama yawon ta kai ka zo ka kwasa." Hajiya tana murmushi ta ce, "To sai ka ja bakinka kuma ka yi shiru, domin har yanzu Alhaji bai sani ba. So nake sai suna gama daidaitawa da Sayyada sannan na sanar da shi. Amma fa ita ma Sayyada kamar tana da 'yar matsala, kin san kusan rabin rayuwarta a waje ta yi ta." Nazir ya faɗi. Hajiya Inna ta ɓata rai, duk matsalar ta bata kai Aimana ba dai. Daga can tsakar gida suka jiyo sallama da gyaran muryar Alhaji. Abin ya ba su tabbacin ya dawo daga masallaci kenan. Hajiya ta miƙe da sauri ta nufi ƙofar fita. Yaran suka ci gaba da kallon su. Kusan dukkan matan ɗakin kowacce ta fice sha'aninta domin yau sun kammala aikinsu da wuri, ko ƙarfe 8 ba ta yi ba. Masu zance suka fice da samarinsu, yayin da wasu suka fice gurin yin wasu al'amura da suka shafi rayuwarsu. Anti Babba ce ta haye gado ta kwanta tana karatun littafin da yake mayyar karatu ce. Samira sai kwalliya take tsarawa da sanya kaya domin ta koma gida ta ɗauko kayansu yau har da na Aimana ɗin ma suna hira. Aimana sai kallonta take yi tana murmushi ta ce, "Wai wannan kwalliyar ta ina ce ne?" Samira ta yi murmushi tana sanya jan-baki. "Kin san yau na yi new cut, sai abin da hali ya yi kuma. Amma dai ba a can za ki kwana ba ko?" Aimana ta ƙara tambayar ta. "Sai yanda ta kama, zan so na dawo mu kwana tare a nan, amma na ga kamar zubin sabon kamun nawa zai saki hannu. Idan ya saki hannu kuma kin ga sai abin da hali ya yi ko?" Aimana ta bi ta da kallo tana gyaɗa kai. A can baya Samira na ƙoƙarin ɓoye mata dukkan muggan halinta na bin maza, amma a yanzu ba ta shakka ko shayi. Ita kan abin mamaki yake ba ta yadda Samira ta maida rayuwarta, ko da yake babu mamaki. Rayuwar da za a ce mace ita ce za ta yi wa kanta komai. Sannan idan mahaifiyarta ta sanya ƙafa ta fice ta bar garin da sunan business sai an ganta, meye ɗiyarta ba za ta aikata ba? Kai tur da irin wannan rayuwa. Amma a fili sai ta daure ta ce mata, "Wai Samira, ba kya tsoron kwaso ciwukan zamani, ko da baki ji tsoron Ubangijin da yake kallon ki ba?" Ta ɓata rai ta ce, "To yaya zan yi? Ban da wata hanyar samun abin da zan rufa wa rayuwata asiri bayan wannan Allah ya gani. Sannan ko babu komai ai ni mutum ce ba ƙarfe ba, ina buƙatar a ɗan jujjuya ni a matsa ni na ji sanyi. Maganar cutukan zamani kuwa tuni mun samo maganin su." Ta miƙe tana ƙara gyara siket ɗin da ya kama ta tsam. Aimana ta ce, "Ƙarya kike yi wallahi, har yanzu ba a samo maganin cutar HIV ba. Idan kuma an samo yana ina, ki gaya min na ji." Ta yi taku kaɗan ta isa ga Aimana ta murmusa ta ce, "Shi ya sanya kike tsoron sakin rayuwarki ki yi yadda kika ga dama kenan ƙawata. To bari na gaya miki, akwai kwararar roba maganin kowane ciwo. Tafi da gidanka kenan, don haka ki saki jiki ki ci duniyarki da tsinke. Sannan ki nemi kuɗi, linzamin wannan zamanin kenan." Ta ɗauko jakarta ta rataya. Aimana tana kallon ta baki a buɗe tana kaɗa kai. "To sai na dawo ƙawata. Da a ce kin yadda wallahi da sai kin fi ni caɓawa ta ko'ina yadda kike da kyau da farin jini, amma kin tsaya kallon ruwa. Sai na dawo." Ta fice, Aimana tana kallon ta ta kasa cewa komai, domin lamarin Samira kullum ƙara girma da bunƙasa yake yi. Ta bi ta da kallo har ta fice tana juyin tsokanar Aimana. Aimana ta koma ta kishingiɗa jikin kujerar da take kai a zaune ta lamshe idanuwanta. Ta ma rasa gane matsayinta yanzu cikin rayuwarta. Mahaifinta ya kore ta, shi kuma masoyinta ya watsar da ita ya ƙi neman ta. A halin wace irin rayuwa za ta yi nan gaba? Menene future ɗinta? Burinta dai ya cika na yin fim, amma sauran burukan rayuwarta kuma fa? Ko haka za ta yi ta yawo ba ta da wani tsari ko abin yi? Jikinta gaba ɗaya ya yi sanyi, tunanin Salim ya cika zuciyarta. Kamar cikin magagin bacci ta ji wayarta tana ƙara, zumbur ta tashi zaune ta kai hannu ta ɗauka. Sunan Yusuf ne ke yawo kan allon wayar, ta kalli agogo da sauri har lokacin ƙarfe 9 na dare bata ƙarasa ba. Na san abin da zai tambaya wanda ita kuma ba za ta iya yi mashi shi ba. Ba za ta je ɗakinsa ba sam. Ganin kiran yana neman yankewa ya sanya ta dannawa da sauri ta kara a kunnenta.
Daga can ɓangaren Yusuf ya ce, "Da ba za ki ɗaga ba ko?"
Ta yi ɗan duru-duru tana murmushin yaƙe ta ce, "Waye ya gaya maka haka? Ko ka yi zaton kada ki kashe ni da daɗin baki, ina son ganin ki yanzu." To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah.